Salamu alaikum jama'a, saƙo zuwa ga 'yan Najeriya. Magana ta gaskiya, matasan Najeriya, ya kamata ku farka akan abubuwan da ake mana. Ba yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Saboda wannan mulki da kake ganin sa, da kuke ganin sa, mulki tsofaffi suke mulki, amma ba su ya cancanta da su hau mulki ba. Mulki na yaro ne mai jini a jikin shi, at least minimum a ce 40 years or 35 a ce namiji zai iya yin mulki. Amma an ɗauki mulki an ba ma tsoho, su zo su ta zuba mana ƙarya, za mu muku kaza, za mu muku, kusa mana son ku a zuciya, sai kuma mun je mun zaɓe ku, at the end of the day za ku yi mu in pain. Bai kamata ba wallahi. In har akwai youth na matasa kamar yadda Abba Turaki ya haɗa, yake haɗa youth ɗin shi, Turakis Collection, wallahi wallahi idan kuka duba, tunda suna da youth, wani zubin sai sun kai sun yi reaching abin da suke so su yi reaching. For example, kamar Yarima Shatima, mijin wannan colleague ɗin tawa Fati Ladan, at least akwai jini a jikin shi. He is still young da zai iya ansan mulki. He is matured enough da zai anshi mulki, da zai iya shugabancin ƙasar nan. Amma in za mu gaya wa kanmu gaskiya, mu cire son zuciya a zuciyarmu, wallahi wallahi mu daina zaɓen tsofaffin nan. Yara ya kamata mu zaɓa due to some reasons. Number one shine zai zo ya yaudare ka, ya sa maka son shi a zuciyarka, at the end of the day ya barka a cikin haushi, sai ka ga dama ka kira shi ka iya ɗauka. To duk irin wa'annan abubuwan na za mu yi muku kaza, za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, ya kamata me kuka ga an muku? Me aka yi muku? Ya kamata mu ma fa mu buɗe ido, mu farka daga baccin da muke yi. Saboda menene? Muna da buƙatar matasa a mulkin Najeriya, muna da buƙatar youth a mulkin Najeriya. Saboda menene? In har yaro zai yi mulki da jini a jikin shi, to wallahi tsoho kuma ƙarfin shi ya fara karewa. Ai ba ni na faɗa ba. Kana girma ne kana ƙara sauka, kana girma kana ƙara losing wasu abubuwa na jikinka. Yanzu for example, Yahaya Bello, Yahaya Bello yake ko gwamnan Kogi. Yanzu ku duba, very hardworking mutum. He is too strong, over strong. In kuka duba page, ku kalla yadda yake training, jibi yadda yake hada jikin shi, yake building jikin shi. Tsoho in ka bar shi ba zai iya ba, ba zai iya ba wallahi. Mulkin nan na Najeriya yanzu, tunda menene, assuming ma yaro bai da kuɗin da zai siya ticket, bai da shi, kamar yadda aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka yi ta siyan kati naira ɗari ɗari ne ko aka yi ta tura masa, haka kuma in muka sami youth za a iya mishi wannan contribution din, shi ma ya samu. In muka je muka ƙara ɗaukan tsoho, mu muka sani don ba biyan buƙata. Sun fi ka buri wa'annan mutanen wallahi. Saboda menene? Suna da abin da za su ci su da iyalansu da jikokinsu, wallahi ba za ka taɓa samu ba. Su ma suna so su wadata nasu ne. Idan kuka duba, ɗan mai kuɗi, kin taɓa ganin shi ya fito ya aure 'yar talaka? Kun taɓa gani? Babu ɗan mai kuɗin da yake fitowa ya aure 'yar talaka, sai dai su ringa ba wa junansu aure. Shi fa talaka kullum ba a so ya ji daɗi ne, ya zauna zero kullum. To don haka mu farka. In har za su rinka aure, su ɗauki ɗansu su haɗa da irin ɗan wani, dama sai ɗan wani da wani ake aure, ba aure ɗan talaka. Ba za ka taɓa ganin ɗan mai kuɗi ya fito ya ce yana son ‘yar talaka ba, sai dai kaga ya je ya auri ‘yar gwamnan wane, sai dai ka je ya biya ya auri ‘yar sanata wane, sai ka je ya auri ‘yar president. Duk haka suke yi. Ba mu ne a gabansu ba, mulkin ne a gabansu. Ba su da babu tausayin 'yan Najeriya a jikinsu. Kuɗin suke kallo, kuɗin suke kallo wallahi. Iyalansu kaɗai suke kallo, ba sa ne kallon talakawansu. Shi yasa za ka ga ba za su ƙara, ba za su taɓa ɗaukan 'yarsu ko ɗansu su ba wa ɗan talaka ba. At least in ka auri ma 'yar talakan, za a iya cewa a'a, ai to 'yar talaka ya aura, an san akwai maybe wata rana wani ma in ya gani zai sha'awa. Ba sa yi.
Yar mai kuɗi, yar mai kuɗi sai ɗan mai kuɗi. Mu kuma 'ya'yan talakawa muna nan zaune. Ba ku yi siyasa ba, ballantana ku samu mulkin. An hana ku, an nannaɗe ku a wuri ɗaya. Sai lokacin zaɓe ya zo sai a fara neman ku. What for? Tsoho ba biyan bukata. Wallahi tallahi, 'yan Najeriya youth, ku buɗe idon ku. Ya kamata kowane state ya zama suna da nasu youth ɗin na matasa, su taru su bunƙasa shi ya zama wani abu. Idan suka taru suka dinga aikata abin alkhairi, suna gaya wa Allah, wallahi zai biya mana bukatunmu, saboda shi ya ce mu roƙe shi, zai biya mana bukatunmu. Don haka ina so ku gane. Example, in kuka kalla, sorry, wani handle a Instagram, Trakis Collection, sai ku zo ku kalle shi, ku ga yadda yake haɗa youth a Kaduna. Wallahi ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba. Ina bashi mutunci saboda yanda ina ganin mutunci, saboda yanda yake yana neman ci gaban 'yan Najeriya, ko kuma in ce yana neman ci gaban 'yan Kaduna. Babu abun da masu neman ƙuri'a za su yi illa sai lokacin da za ku yi musu amfani su neme ku. Idan an gama, kun zama bola. Ba dai ka ba su ƙuri'a ba, sai su ce ku je, babu ruwanku da shi. Kuma ba lallai bane, ai dama abin da suka zo nema a hannunka kuma sun samu, kuma baka da amfani kuma a wurinsu, sai sun sake zagayo ka. To me, you guys should shine your eyes, ku gane, ku farka daga baccin da kuke yi. Ko mijin Fati Ladan misali, kana kallon shi dan siyasa ne, dan PDP ne, amma idan kuka kalle shi, yana da qualities da zai iya yin mulki, yana da wa'annan qualities din. Misali, wannan mutumin idan ya fito, na rantse da Allah za a zaɓe shi, because halin mutum jarinsa. Kullum shi ina zai rabu da matasa ne. Ai ina yawan ganin sa da shi da Abba Turaki. Waye Abba Turaki? Shine leader na youth na Kaduna State. Amma idan ka kalla za ka gani, in har tsoho zai je ya yi mulki, ya abandoning 'yan Nigeria ko kuma ya abandoning ɗan state ɗinsu, to yaro kan sai ya sa ƙarfinsa ya cire wannan abun wallahi, saboda shi yaro ne yanzu yake ji da ƙarfi, kuma he is still young. Kamar wani abu da na taɓa, ko not too young to run ne ko something like that, na mance. Amma idan kuka duba, wallahi wallahi, maimakon mu faɗa kafin wani ya mana, mu nemi 'yan Najeriya, mu nemi yaro, mu nemi youth su fara mana mulki. Na rantse da Allah, ko kuɗin ticket ne babu, an san yadda za a yi 'yan Najeriya su haɗa shi, saboda kamar yadda muka taɓa yi wa Baba Buhari, shi ma ya in ya zo kowane state su ba da haɗin kai. Amma magana ta gaskiya, mu tsofaffin nan kawai su daga su sai iyalansu ne, daga su sai iyalansu. Don Allah ku mu dawo mu farka daga baccin da muke yi, mu nema samari su ringa mulkin Najeriya wallahi. Amma ba wai samari wanda bai san ciwon kanshi ba, ko kuma wanda bai is not settled, bai da family, not family, wife zan ce, bai da iyali a tare da shi. Idan kuka karanci mutum, he is serious, irin yayi looking too serious ɗin nan, zaka kalle shi irin kasan dai he is responsible, dama yake nema. Haka kawai sai mu zo mu ringa zaɓen ku, ka kashe mu da daɗin baki, sai kun gama sai ku yadda mu a bola. What for? What for? Wallahi bai kamata a ce yara ba za su dinga mulki a Najeriya ba. Bai yi ba wallahi, bai yi ba. Tsofaffin nan ya kamata ku je ku huta, kuna da yara yanzu, lokacin su yaran da za su duba ku yayi, kuna ma da abin da za ku riƙe kanku har jikokinku. To me za ku yi da mulki? Ku ban ma wasu su samu mana. Kullun sai ku, kullun sai ku, ba kwa buƙatar kowa ya hau kujerar da kuke hawa. Shi kullun ɗan talaka ba a so a ga ya huta, kullun ɗan talaka ba a so a ga ya ji daɗi. Habba, dan Allah dan Annabi, wallahi tallahi 'yan Najeriya ku farka, ku farka daga baccin da kuke yi, ku fara neman matasa, youths suna mulkin ku. Saboda kai ne idan ka hau mulki, ba fa abin da suke so sai dai su ji ana musu wan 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 wan, sun wuce da 'yan sanda, suna jin daɗi, sun zama wani abu.
Shekara 4 sun sauka, ko kuma in ma babu za su je su hau shekara 4 kuma suna hitting wani shekara 4. Su suke su hitting wannan shekara 4. Haɓatan Allah dan Annabi, mu mun gaji da mulkin tsofaffi, mun gaji. Mulki na yara muke so, su ma su zo su gwada naku bajin nasu bajinta. Ku da kuka tsufa ma da ya kamata ku ɗaure wa yara gindi, wai ku ne har gobe kuna son mulki? What for? Ku ya kamata ku ringa ɗaure ma yara gindi su samu wallahi mulki, amma ba kanku ba. Azumin ma an ji ba kanku ba. Ai kuna da 'ya'ya, me yasa ba za ku tura su ba? Kuna da yara, sai ku turo su su yi siyasa. Ai ba lallai sai dan talaka ba ne zai yi mulki, har dan mai kuɗin ma zai iya fitowa ya nemi wani abu in an ga yaran ta sannan a gora masa baya. Amma kun zo kuna ta zaɓen tsofaffi, kuma ga na sai bata muku rai suke, babu wani abin da suke muku. Ni dai na faɗa, kuma duk wanda ya zage ni akan magana ta, na rantse da girman Alkur'ani izu 60, in na yafe mishi, Allah ya tsine min albarka. Na bakka da fitowar rana da faduwarsa, saboda ban san ka ba, baka ba abin da na maka ka zage ni. Sai tashin kiyama ya zo, sai aga kana ɗiban ladanka ana miƙo min, ka rage min. Ɗan zunubi ɗan ƙarami, mu daina raina shi, wallahi sai ya kai ka wuta. Zunubi ɗan ƙarami, idan kuka duba gabaki ɗaya, in kuka duba 'yan kuɗin nan, is very difficult ka hau page ɗinsu ka ga 'yan mabiyansu suna zagin su. Sai mu, babu wani mutumi da yake da zagin mutane sama da Malam Bahaushe. Baka san mutum ba, bai san ka ba, baka taba ganin shi ba, baka taba, sai ya zo ya tura ma iyayenka zagi. Wannan dan zunubin da za ka ɗauka, na rantse ka daina ɗaukan shi a ɗa, ka ɗauke shi a babban zunubi, don sai ya hana ka shiga aljanna. Dan Allah mu gyara halin mu mana, mu gyara halinmu, mu daina irin wannan attitude din, dan Allah. In har Christian zai kalla ya ga ba daidai bane, to kai musulmi kai ka fi cancanta ka kalle shi a haramun ne. Wannan ƙaramin zunubin wallahi sai ya ingiza ka wuta. Ka zage ni, mun tafi lahira, an ɗibo an bani in karɓa in maka na checking in, kai ku kana na out. What? Why? Ni dai ba zan ƙara zaɓen tsoho da ƙuri'a ta ba, magana kenan ta gaskiya. Dan Allah dan Annabi, Nigerians, ku ba da haɗin kai akan yara. Mu aje tsofaffin nan, mu nemo yara su ma su dinga hawa mulkin nan. Ba daga 40 years bane? To a zuba. A lokacin da za mu juya wa tsofaffi baya yayi. Wallahi lokacin da za mu juya masu baya yayi. Saboda idan yaro ne ya hau mulki, za ku kalle shi is very strong. Kuma zai yi mistake, yana mistake, bai correcting mistake din shi ba, yana tunanin ba zai, wallahi sai dai ya gama shekara 4n nan ya tashi. Ya za mu ringa ɗaukan mutane kuma suna they left us in pain? Habadan Allah. Sit down and think. I'm not perfect. Advisably na yabuna. Mulki, dan Allah tsofaffin nan ku yi haƙuri, ku koma ku kwanta, dan Allah. Ku ban ma 'ya'yanku. Ku ban ma 'ya'yanku, su suke da ƙarfi a jiki. Su suke da jajircewa yanzu a jikin, saboda yanzu suke jin ƙarfi. A fara gwada su mana a gani. Amma ka tsufa kana kusa da rami, amma kuma sun duniyar nan ƙoƙari kake ka ƙara tarawa. Wani fa yana da abin da zai ci tun daga rayuwar shi har zuwa jikokin shi, amma wallahi tallahi saboda mugun son kuɗi irin nashi ba zai ɗauki wani, saboda mugun son kuɗin sa, wallahi kullun neman ƙari yake. Ya fi so kullun ya ji an ce shine number one. Sai dai su ji ana the richest man in the planet ne ko menene. I can't put it, I don't know how to put it. Habatan Allah dan Annabi, kafin a yi da mu, mu yi da kanmu, mu ba da haɗin kai. Wallahi tallahi mu ma mu nemi goyon bayan samari su zo su fara mana mulkin Najeriya. Duk state in aka sami youth, kowane youth, wallahi in dai an samu haɗin kai za a iya zama gaba ɗaya da 36 state da youth ɗin a zauna. Kowanne a ɗauko leader ya zo ya zauna a yi magana da shi. Kuma shi wannan mutumin da kuka zaɓa shi kuke da damar da za ku iya kallonsa wallahi. Amma shi tsoho in za ku yi ma za ku yi tunanin cewa tsoho ne, bai kamata ku yi mai haka ba. Amma taunami shi yasa ni na fito na daina zaɓen tsoho, na gaji. Na gaji, wallahi tallahi yaro za mu zaɓa yanzu. Wallahi shine your eyes, saboda yanzu mun gane cewa tsofaffin nan babu fa abin da za su iya mana, mulkin ne kawai suke so. To don haka ba za mu zaɓe ku ba, da izinin Allah yara za mu fara zaɓa, ku kuma za mu yi muku checking out. Na gaji. Sai a zo a sa ku a mulki, ku zo ku bar mutane cikin wahala nan ne saboda ku kun tara, ba ku damu ba talaka ya ci ko bai ci ba, to hell with us. Wallahi babu. Na buɗe ido na ras, na daina zaɓen tsoho. Yara 'yan Najeriya, samari, youth, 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 ku haɗa kanku wallahi.
Mu nemi candidate mai kyau mu tura shi. Allah ya ba mu sa'a.